والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. وارض الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راجعة وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقراب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. الحمد لله وكفى والعاقبة للمتقين. Yau muna zama na 66 sunan adadin sunan Allah Allahu a cikin Rimahu. Muna karanta jiya, muna karanta matsayin wato wanda Allah ya zaɓa daga cikin bayinsa wanda yake da matsayi mai girma, bi ma'ana fa bi hudihumu muqtadi, fa bi hudihum muqtadi. Allah ya turo annabawa su ne rusulu, sannan sai aka turo wa'inda suke biye da su wanda suka samu iktibasi daga wajen annabawan suka ɗauki shiriya, su ake kira mu a wajen muke kiran su wanda suke da izinul khasi. Dan ya rabu daban-daban, dan akwai ɓangaren ɗibbiya, sannan akwai ɓangaren diniya. Akwai malamai na ɗibbu, akwai malamai na addini. Zan kamsa na karatu. Akwai malamai na ɗibbu, akwai malamai na addini. To wanda Allah ya turo a cikin wannan malaman su wirasa ne, su suke gadon annaba, al'ulama'u warasatul anbiya. To ana kiran ulama'u su malamai, ana kiran su malamai in general, su ne wanda ake kallon wirasan take kansu, amma malaman sun kasu kashi-kashi kuma. Kashi-kashi. Ɓangaren ana cewa akwai al'ulama'u billahi, akwai ulama'u bi amrillahi, akwai ulama'u billahi wa bi amrillahi. An kasa su a wani gu kaman guda uku. Sannan an sake cewa malamai a zahiri sunansu malamai bidayatu ta'alimi. Ana samun malamai ana kiransu mu ce Shehu ta'alimi, Shehu tarbiyati, Shehu tarbiyati. To kaga shi ma ya sake kasuwa kashi uku.
To wajen malamanmu suna kiransu da wannan maratib ɗin. Shehu ta'alimi, Shehu tarbiya daban, Shehu tarqiya daban. Kowanne kujerarsa daban-daban. Eh, wannan zai iya yiwa duk ya haɗe. Zai iya zama Shehu ta'alimi shine Shehu zai iya zama shine Shehu tarbiyyati, zai iya zama shine Shehu tarqiya. Amma yana yiwa Shehu ta'alimi daban, Shehu tarbiyyati daban, Shehu tarqiyati daban. Shi ma na iya samun Shehu tarqiya da Shehu tarbiya su ma su zamo abu guda. Dan ana samun duka irin wannan gabaki ɗaya. A cikin shehanan da Allah yake ba su irin wannan, sai zamo a cikin malaman akwai, sai a ƙadarta shehi da muridinsa, sai a ce min asfiyaihi, zaɓaɓɓun shehin wanda suke kusa da shi, sai zamo kaman matsayin kujerar mulki, mai mulki da wanda Allah ya zaɓa, ya Allah ya zaɓe ka kai mai mulki ne fahaman, mai girman mulki, mai faɗin mulki, akwai yardaddunka wanda suke hulasa insan, tsarkakakku wanda aka yarda da su. To wannan tsarkakakkun ɗaya daga ciki shine muƙaddami misali. Eh, kamar shehi yana da muƙaddamai ɗinsa, muƙaddamansa suna da muridansu. To muƙaddamin da ake gabatarwa shine yardadde daga wajen shehin. To shi kuma sai a ce to an baka yanki kaza ko an baka irin mutane kaza, ka gyara mai mazinaci kawai, wannan kuma ka gyara ɗan wiwi, wannan ka gyara ɓarayi, wannan ka gyara ‘yan luwaɗi, wannan ka gyara duk ana ba su izini khasi. Duk aikin yana dawo yarju ilal asli, yana dawowa wajen mai abin ne, kuma duk al'amarin na Annabi Muhammadu ne, duk sharafan na Annabi Muhammadu ne. To in aka yi haka an gane gunduma gunduma kenan ko? To shine muƙaddami ai. Eh, shi ake kira muƙaddami. Kaga shi ma muƙaddami ai shi ma yana da wayanda suke ƙarƙashin sa, wanda suke lura. To ana in aka baza aikin ya tafi, to komi in aka yi aikin yana dawowa ne, yana dawowa. Amma ya za a yi aikin ya yiwu, me ake nufi ka yi? Shine muridai su kuma sunna shara su suka fi yawa, sun yawa, muridai suna da yawa. To daga cikin aikinsu shine sai a duba mutum ana sa shi a kan gaba, muƙaddami ya je yana gabatarwa, ya yi jagora, ya nusantar da su abin da Allah yake so, abin da Allah baya so, ya hana su, ya yi zajari, ya koya masu meye ƙin duniya, kar mutum ya sa duniya a cikin zuciyarsa. Ba kuma ƙin duniya ana nufin kar ka neme ta ba ne, duk a bambanta ma. Lamarin kai yana tafiya, to zai dawo wajen hula sa'i, su ne muƙaddamai. Daga nan kuma zai dawo wajen shehin, shine wanda ake lura da shi. To wannan gurin shine jiya muke magana, duk karatun da muka yi kusan akan wannan ɗabaƙa ɗabaƙa ne. To shehin da ya ja ka yana nuna maka hanya, to abin da ya kamata kar ka saɓa masa ƙa'ida, abin da ya ce ma ka yi ka yi, saboda ai abubuwan baka san shi ba, shi kuma ya riga ya sani. To kar ka saɓa mar ƙa'ida. Wanda zai yi tuƙin jirgi, kar ka ce masa ga hanya, a ka bari kawai in ya tashi da kai shi ya sani, shi kuma zai kai ka yanda zai kai ka. To kar kai kanka Ka kauce, ka ce a'a, kai kana da wani abu naka wanda kai ne kuma za ka ce ka zaɓi yadda kake, ko ka ce bari ka canza mar direction. In kana cikin tafiya, in ka ce za ka fita ta window ko za ka buɗe ƙofa, to za ka halaka, ka halakar da wasu. In kuma a hanya ne na ƙasa, in kana tafiya a cikin zirin ayari, sai ka ce kai bari ka canza hanya don za ka bi, kai kana ganin ai gari kaza ne kawai, ko sunan garin zai kai ka, ko da tambaya ka kai. To wanda ya saka a hanya, komin kwanan da yake yi, in ba ka bi shi ba, ka koma ka bi wannan, za ka halaka. Domin za ka gamu da 'yan fashi, za ka gamu da macizai, za ka gamu da kwazazzabo, za ka gamu da rashin gada, abubuwa dai. Wani gurin ma sai ka ƙetare ruwa, wajen ƙetare ruwan baka san irin ruwan ba, mai kada ne ko mai irin menene yanayi dai, tunda ruwa kala-kala ne. A yanzu mutumin da ya san kan ruwa, in ya zo ya kalli ruwa, yana sanin irin wannan ruwan shi ake samun kada a ciki. Eh, amma akwai ruwan da in ka zo ka gan shi za ka ce kada ba zai zauna nan gurin ba, ba irin gurinsa ba ne. Amma za a iya samun wani irin wani abu muhulaki wanda zai halakar, wanda kai kuma ba ka sani ba, ka ce kawai tun da ka ga ruwa bari ka faɗa, ka yi nutso ka fita, ka faɗa cikin bala'i. To duk wannan shine ɓangaren halaka. Yarda da abin da ake nufi a tsora ka, ma dama ka yadda wancan shine shehinka, to ka bi shi, shine amana. Yawa rashin yarda da abin da aka ɗora ka, komai zai iya faruwa, Allah ya kiyaye mu. To shine yake cewa wa minhum, daga cikin wayanda suka zo fagen suka yarda aka nuna masu, akwai minhum man lam yashtagil bin nazari, akwai wanda daga sun zo fadan an isa garin da ake nufi, an zo fada baka taba zuwa garin ba, to an zo fada, tunda ka zo fadan shugaba, to za ka ga abubuwa na alajabi, dan abin da baka sani ba za ka gan shi a nan gurin. To akwai wanda kallo ne nashi, wani ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli nan. To wa min man lam yashtagil bin nazari, akwai wanda bai damu da kallo ba, fi zilalin bani, a cikin inuwan ginin da ke gurin, wa ashjarihi, da bishiyoyin da ke gidan, walakin nahu, sai dai shi izdada bima yushahidu fi tilka riyad yaqinan, yana ƙara yaƙini, ya gane in dai wannan fadan ta ɗauki tsirrai masu alfarma, suna da tsuntsaye da waɗansu irin bishiyoyi na ƙayantarwa, a je a kalla kawai a cikin gurin, don kallon yana taimakon su wajen nishaɗi da kwantar da hankali. To in wanda ya je ya kalli wannan gurin, to ba sai ba wannan zai kalla ba, zai fara tunanin to ya kuma aljanna misali gwargwadonsa, ya kuma kaza, ya kuma kaza. To amma me zai ƙara masa wannan gidan, har da ya iya shiga gidan ya shiga, to zai ƙara masa yaƙini cikin sanin Allah. Fi ma'rifatil malik, zai ƙara masa yaƙini cikin sanin ashe gidan wane kenan, ashe abin haka yake wajen mulkin. Wahirsan, zai ƙara masa kwaɗayi alali ƙa'ihi, wajen gamuwa da shi mai mulkin. Wargabatan, zai ƙara masa kwaɗayi fi wurudi ala hadarati, ya to barin jin ga falonsa kuma, ya zanga falonsa, ya ɗakinsa, ai haka ne. Eh, daga kallon bishiya abin da aka kewaye sai ka ga me aka aje kuma a cikin gidan ko.
Walima, to mutum zai sani anna zada ad-daruri, shi guzurin nan na larura, fi bulugi lazira, idan ya isa wannan fadan ne. Fatazawwad, ka nemi kai dan wa, ma'ana ka nemi guzuri, wa lazimad dalila, kuma ka nemi waye zai kai ka. Falam yazal musafirina, masu tafiya ba su gushe ba, ya tahallafuna, wasu suna jinkirta wa juna, fi kulli manzilin, a cikin kowane masauki, hatta lam yabqa, har ba wanda ya saura ma a dalili wanda yake da wanda zai ja shi, illal ittihadul akayas, sai masu hankali. Eh, in aka zo wani ya kauce, sai a ce to masu hankali, ashe al'akayasu masu hankali su ne suke yadda da abin da aka ce, yawa, ba sai abin da ka gani ba. A an gaya maka abu to ka yarda, amma waye ya gaya maka, yaya abin yake? Amma an ka ɗauka cewa za ka ɗauki labari ne a ɓangaren mutane haka kawai, ai za a faɗi. Labari ne a wajen mutane haka, amma ai ana ganewa, ana nuna wannan a ce wannan na Allah ne, ana ganewa, ana ganewa, ana gane na Allah, ana gane mutumin da ba na Allah ba. A fili ana ganewa, wani lokaci kuma yana ba da wahala kafin a gane. Amma wayanda suka riga ka shaida akan wane na Allah ne, kaga ai ana saurin a yi ƙoƙari a yi tarayya da shi cikin hanyar Allah. Shine al'akayasu. Min allazina hasala indahum, daga wanda abin da ya samu a gare su, mimma shahaduhu, da abin da suka gani, fi riyadi, na wajen dausayin. Kowane manzili yana baka quwwatul yaqini, yana ƙara maka ƙarfin yaƙini, fi ma'arifatul maliki, cikin sanin waye sarkin, wa shiddatul hirsi, da kuma tsananin kwaɗayi, alantizami, wajen tsari, fi hulsa'ihi, cikin suwaye sarkin ya yadda da su, fi hadarati, a cikin hadaransa. Yawa, ai duk wanda ya isa ba kowane abu shi ke tashi yi ba, a wakilansa ne, wakilansa ne. Manzala sallallahu alaihi wasallama yaƙi nawa yayi? 25, 40 da nawa aka yi yaƙin, ai wakilansa ne suke zuwa. Eh, ce Abubakar je ka kai jagora waje kaza, ko Umaru je ka kai jagora waje kaza, in ka je ni ne. Eh, kai kuma je ka waje kaza, in ka je ni ne. Haka to haka abubuwan yake, saboda aikin shine ke buɗuwa. Amma ma dama kai kadai ba haka abin yake. Kowane abu a ce yanzu waye gwamna nan garin mutan, ko kowane aiki shi ke, ai yana zaune ne a ɗaki, yana zaune ne a ofis, amma ya ga kwamishinoni, ga sektorori, ga DG, ga waye, ga waye, ga waye, ga dukka abokanan aikinsa ne, ana karɓan amsan maganan a wajensa ne. Sai dai a yi mushawara. To haka ko a gidaje, kowane irin gida, to akwai irin wannan a cikin gidan. Dole ko sun yawaita ko sun ƙanƙanta, amma mai gida sunansa mai gida, amma kuma za ka ga abin da ake yi ba duk komi ne mai gidan shi yake ba. Ko arziki ba mutum ne yake jawowa, duk wanda yake cikin gida in dai suna ƙarƙashin ka, to arzikin da Allah yake bayarwa, akwai arzikin da yake fitowa ta hannunka ne amma ba naka ba ne. Yau ɗaukan adashin wane ne, yau ɗaukan adashin wane ne, yau na wannan. Shi yasa Da yawa mai gida zaka ga mutum shi kadai, shi kadai, mutum shi kadai sai ya sha wahalan ciyar da kansa. Amma in yana da mata, yana da yaya, sai ka ga ta inda Allah yake kamar arzikin, ba kuma zunzurutun neman sa ba, arzikin wanda suke tare da shi, kuma duka arzikin nashi za a ce haka abin yake. To irin wa'innan, in mutum bai gane irin haka ba, to ba zai gane waɗansu abu na sirrin Allah da yake na shari'a. Shi kuma sirrin Allah haske ne, yana haskaka mutane ne, ya ɗora masu, ya ajiye musu, ya sa su akan matafiya. Allah ya sa mu akan matafiya. Hatta iza ashrafa alal babil hazira, har mutum ya fara ganin ofis ɗin da yake zaune a ɗaraka, sai sun koyar da kansa min wasu sifatil maliki, wajen siffanta siffan sarkin, ma malaka kalbahu, ba zai iya mallakan zuciyarsa ba. Eh, wajen ganin falam yastadi istibaran, ba zai iya yin haƙuri ba. In ka je fada, in ka kalli fadan, ka ga wajen zaman fadan ka kalla, to da yawan lokaci za ga mutum ba iya haƙuri, sai ya yi satan kallon wani guri. Ya haƙuri, ya haka da kansa, bai ga komi ba, a lifestyle ba zai iya ba. Ba ka taɓa zuwa ba, lokacin da ka zo kenan sai ka nemi gane wani abu. Eh, ƙwaƙwalwanka sai tana maringin dole ne. Eh, wala asaran anhu qararan, babu wani athari wanda yake tabbata. Fajud fi sairin, sai kai ƙoƙari cikin tafiyanka, mulaziman lid dalili, kana riƙe da wanda zai ja ka. Hatta idza dakhala al-hadarati, har an ka shiga hadaran, waddala ala ajaibiha, kaga abubuwan mamakinta, wa zakhairiha, da irin abin da aka ajiye, wa bisar bahira, ka kalli abin da yake bayyane na sifatul malik, siffan sarkin, istagaraka fi hubbi, sai kaga soyayyarsa, ka fada cikin soyayyarsa. Lima hasala lahu, saboda abin da zai samu min ma'rifatin, na daga sanin Allah. Eh, min ma'rifatin, na daga sanin malikun, in ka sa shi a haka, in ka sa, domin ai a hadisi an ce idan mutum ya tashi zai yi sallah, to ka kadarta Allah ne a gabanka, haka an ta'budallaha ka annaka tarahu. To Allah ne ke gabanka. Ƙa'idan abun, wa fil hadisi idza qumta ila salati wallahu fi qibalaka, Ubangiji shi yake qibla, shi yake gabanka, haka ne. To Allah ba a ganinsa, ka sawwara shi, ka san yana ganinka. To ɗauki wani babban mutum da kake ganin girman shi, kaga cewa shi kake ibadan a gabansa, mai kamilu sifati, kamilul hai'a, kamilul manzari, haka kamala ya cika, a ce kawai kana kallonsa, yana nuna ma in ka saba ka sani, in baka saba ba yana kallon ka, ka yi kaman kana gaban shi ne. Wannan shari'a ta yadda ka yi sallah ka kadarta ga mutum a gabanka, amma mai cikakken siffa, malaminka mai koya maka tadribi da komi, ka yi sallah a gabansa ka naka tarahu wannan huyaraka. Ya sha bamban da wanda za ka yi sallah ba ruwanka da ganin kowa, baka san wani abu ma yana kallon ka ba, ba ka kallo ba a kallon ka. Misali, ai ba iri ɗaya ba ne. Kana sallah kana ganin za a gyara ma, an ci gyaran ka, za a tsayar da ka, za a yi ma kaza. To wannan shari'a ta ba da izinin a kalla.
To wannan in kai haka, da wannan ne za ka samu marifa, don da wannan kallon shine zai ƙara ka cikin abubuwa har ka san menene girman Ubangiji. Fa kullama hasala fil hadarati, duk abin da zai faru cikin hadaran zaka gane, in ta zama ma'uhul rasail maliki, za a tsara shi ne tare da yardaddun sarkin, fa huwa ma'ahu, shi kuma yana tare da shi, la yufariquhu, baya rabuwa da shi, madal ahayani, a kowane lokaci. Wa min shani hazal malik, yana daga sha'anin wannan sarkin, an ya tawalla man tawallahu. Shi kuma sarkin in ka zo jarabawa, in ya ce to yanzu kai ma na zaɓe ka, cancantanka ya kai in zaɓe ka, ka gani, an tawalla man walahu, kaga man alwaliyu, waliyi a wajen Allah, wanda ya ɗauki lamarin Allah, Allah kuma sai ɗauki lamarinsa. To in ka bi abin da ake nufi da kai, ka bi tsaf, to shikenan a lokacin Allah sai ya zaɓe ka. An ya tawalla man tawallahu wa ya adifa ala man atahu, sai kuma ya tausasa ma wanda ya zo masa da irin wannan siffa. Wai ta khallasa, ya kuɓutar, man hasala, duk wanda ya faru, fi hadarati, cikin hadaransa, hatta la takunu minhu harakatan wala sinatun. Zaka ga mutum ya nutsu, ko motsi baya yi balle ya gengedi, bil illa bi isharatihi, sai in an ce yayi, wal imdadihi, da samun madadinsa. Fa anhu yandiquna, to a wannan lokacin duk maganan da za a yi shi zai yi. Wabi ya tarakuna, ka gani, shine can hadisin manzo Allah, man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma taratu wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil lahiri hatta uhibbu fa idza ahbabtu kuntu kuntiyan kenan. Fa anhu yandiquna, komi kaji ya faɗa to Allah ne ya faɗa. Wabi ya tarakuna, komi ya motsi da shi ne. Wa yaskununa, komi ya shiru da shi ne. Wani wa yasduruna, komi daga gare shi ne. Wa ilayhi yarjuna, komi wajensa ake koma. Wa ilayhi atamiduna, komi da shi ake dogaro. Fal mulku, fal maliku, shi sarkin, wallahu ta'ala, shine Allah. Amma an sa na'ibanci, kuma kana taɓa wanda Allah ya yarda da shi, sai Allah ya ce ba shi kawai ni ka taɓa. Eh, shi ba Allah ba ne ko kaɗan, amma aikin ya yarda da Allah, Allah kuma ya zaɓe shi kamar yadda ya zaɓi Allah, shi ma Allah ya zaɓe shi. To in ka taɓa shi, wal mamni, ginin, huwa hazal wujudu, su ne wannan samuwan gaba ɗaya. Wa ɗariƙu, hanyar, huwa mashtamalat alaihi maqamatud dini, shine abin da hanyar addini duk yake kai. Eh, wal idla'u, masu nuni yanda za a kai ka hanyar Allah, ka shiga hanyar Allah, ka je wajen Annabi Muhammadu, daga wajen ka shiga gidan fada, ka je wajen Annabi Muhammadu, daga wajen Annabi Muhammad a kai ka wajen Rabbul Izzati. To humul mashayihu, su ne shehanai arrabbaniyuna, wanda suke tarbiyyar mutane. Kaga su ne alimun rabbani, ba ulama'u ta'alimi ba, alimun rabbani. Wal marahilu, ka tashi daga nan ka koma wani gari, ka tashi daga can ka koma wani gari. Wannan hiyal manazilu al maqamati, shine manzili na matsayi daban-daban. Daga nan ka koma can, shine manzili da makami. Wa riyadat, abin da ake kira da horewa, Ka tsaya ka shiga ɗaki ka dinga astaghfirullah, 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 la ilaha illallah, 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 Allah, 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 Allah. Misali, wannan shine riyada. Hiya martabat tauhidi zauki, shine martaba na tauhidi na zauki. Ya an ya zaka ce Allah, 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 wani zauki kake ji? Yadda zan faɗi Allahu da yadda zaka faɗa da yadda zaka faɗa da yadda zaka faɗa da yadda wani zai faɗa ba iri ɗaya ba ne. Faɗan Allahu iri ɗaya ne, faɗan zai zamo iri ɗaya, amma sanin Allah ba ɗaya ba ne. Yawa, kaman la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, wani ya gane nafi wal isbatu ne, wani kawai la ilaha illallah bai san ma wani abu sunan shi nafi ba, bai san wani abu sunan shi isbatu ba. Haka ne. Sannan me ake nufi la ilaha illa Allahu? To kaga ai Allahu nan kaga can shine qulillaha summa zarhum fi hawlihim yal'abun. Qul, ka fada musu Allah, wa zarhum fi hawlihim, ka bar mutane cikin kutsawansu, yal'abuna, suna wasa. Kaga la ilaha illallahu ma'anansa ai ana korewa ne kafin tabbatarwa, amma me ake tabbatarwa? Illa Allahu ne. To wannan kuma wanda ya ce Allahu, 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 kaga ka annahu wasala ila ainu, ya isa ainihin. Da mai cewa la ilaha illallah da mai cewa Allahu, wanne ne yake gaban wani cikin ma'arifa? Wannan wanda aka sa su, wanda suke sanin abin da ake nufi, sun gane wannan yana gaba da wannan, sai dai in wannan din yana faɗa bai san me yake faɗa ba. Allah ke yi. Wazadu, guzirin, ko ma ya hatasu bi, shine abin da ake kebantarwa bihi da shi kullu manzilin, a kowane matsayi, min wazaifil amali. Kaga nan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Me ake neman sani a nan? Astaghfirullah ana wanke zunubi ne. Duk lokacin da kake astaghfirullah kana yin wanka ne da soso, kana wanke zunubin da ke jikinka. To wannan shine manzili min alwazaif al'amali. In ka koma kace Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq, ka gama wanka, ka ɗauki sutura, ka yi ado. A adon ka shafa turare, ka fito tsaf. Sai me? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, min wazaifil a'mali kenan, shine manzila. Kaga wancan kana bayan gida ne, dan a bayan gida ake wanka ko a kogi ake wanka. Wannan kuma salati wa manzala, ka sa sutura, dan da sutura kake fita. Sannan ina za ka? Sai ka ce za ka fada ne. To la ilaha illallah ka fada fada ne, shine min manazilu, shine manzili din, shine manzilin. Abin da ake nufi da manazilu kenan. Wa ta'ifatul ula, ɗaifa ta farko, hum ahal kufri, su ne kafirai, wa balali, da batattu. Kafirci da bata, akwai batattu ba kafirai ba, akwai kuma batattu. In aka ce maka ya za ka yi ka ce kafiri bacece, ai dama shi mutum kafiri ne, sai ka ce kare ci kare. Mutum kafiri ne, Dama ba wani addini da ya amsa. Duk abin da Allah ya hana shi in yayi, ai shi a daidai nashi yake. Ka ce abin mamaki wancan bacaccen haka za ce ko? Ba haka za faɗa ba. Ashe kufur daban, dalalu daban, dan ana samun mutum musulmi bacece. Musulmi ne amma bacece, Allah ke yi. Wa ta'ifatu sani, ɗaifa ta biyu, hum ahli taqalidi, su ne masu aro a yafa. Ka fita da kai kana ƙoƙarin neman shirya ne, duk abin da yake fama kana ƙoƙarin neman shirya ne, su ne ahalut taqalidi. Shin imaninsu yana nan ko imaninsu babu? Yau mutum ya hau, gobe ya sauka, jibi ya hau, gata ya sauka, a yi fada a nan, gashi nan dai. To wa ɗa'ifatu salisa, su kuma ɗa'ifa na uku, hum ahlun nazari wal istidlal, su ne masu gani sannan na kafa dalili, su ne na nawa? Na uku kenan. Wa ɗa'ifatun rabi'a, su ɗa'ifa na huɗu, humus salikuna ila ɗariƙil azwaki, su ne sufaye, su ne sufaye. Salikuna masu shiga ila ɗariƙil azwaki, zauƙi su suke nema. Man zaƙa ɗamul iman, a ce ka ce la ilaha illallah, ka je in an ce la ilaha illallah, duk wanda bai da zauƙin imani in yana ana la ilaha illallah shi gabansa na faɗi. Zikiri, eh, gabansa na faɗi, kuma musulmi ne. Allah kiyaye. Ka kira manzo Allah ya ce ka kira yayi yawa, ya kowane lokaci sai ka dinga yawan kiran manzo Allah, shi gaban shi na faɗi. Duk wa'innan abu ge suke, Allah ya kiyaye. Summa humul asnafu, a cikinsu akwai sahu sahu, fasinfun akwai sahu adala an ra'ayin ƙudwati, ya sun kauce gaban ra'ayin wanda suke koyi da su. Wa shekhahu, sheyinsa itidadan, ya a masa tanadi ya kauce. Fa nazarar nafsahu, sai ya kalli kansa, fa a hadad bihi ilaluhu, sai kewayu da illansa yana ganin daidai ne. Fa na bihi, sai yanke tsakaninsa da shehin. Allah kiyaye. Wa sinfun, akwai wani sinfi ijtihada, shi kuma yayi ijtihadi hatta iza balaga manzilan min manazilil maqamati, har ya kai wani matsayi daga cikin matsayi na masaukin makamomi, waje kaza ana ba da kujera kaza, waje laiba bihi hawawu, sai son zuciya ya riske shi. Wa ma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa. Shi yasa Allah ya tashi rantsuwa, Allah sai da ya rantsuwa 11 ko 9, ya ce wa shamsi wa duhaha. Allah ya rantsuwa da rana, Allah ya rantsuwa da hasken rana. Wal qamari iza tallaha, Allah ya rantsuwa da hasken wata. Wan nahari iza jallaha, Allah ya rantsuwa da wayewan gari. Ko wa shamsi wa duha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yaghshaha. Allah ya rantsuwa da dare lokacin da duhun sai shiga. Wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was samai. Allah ya rantsuwa da sama, wa ma banaha, da wanda ya gina sama shine Allah. Wal ardi, Allah ya rantsuwa da ƙasa, wa ma tahaha, da yanda Allah ya shimfiɗa ƙasan. Ko Wasama'i wa ma banaha wal ardi wa ma daha, sai ce wa nafsin. Allah ya rantsuwa nafsu, numfashi, rai. Wa nafsin wa ma sawaha, Allah ya rantsuwa da yadda Allah ya yi rai kuma ya sa ta a jikin abin da ya sa. Wa nafsin wa ma fa'alhamaha fujuraha, Allah ya ma ita nafsun ya mata ilhami, ilhamin ki bi fujuraha wa taqawaha, ko ki ji tsoron Allah ko ki sabawa Allah, an baki dama. Amma me ya jawabul qasmi? Fala ma fujura wa taqawa, sai Allah ya ce qad ablaha man zakkaha, wanda ya bi Allah ya kawar da son zuciyarsa ya tsira. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya bi son zuciyarsa ya halaka. Jawabul qasmi kenan. Wannan akan rai Allah ya yi wannan rantsuwa, akan rai ne. Shi yasa wa ma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa wa ma ubari'u nafsiya inna nafsa, haka nafsu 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 shine wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima. Duk bala'in a jikin nafsu ne. To nafsun nan ita ce in ta dawo take shiga ya yi tuwa nafsu mutma'inna, ta zamo mutumin kirki kenan. Ya yi tuwa nafsu mutma'inna irji'i ila rabbiki, ya zaki radiyatan yardaddiya, mardiyatan an yadda da ke, fadakuli fi ibadi, ki shiga cikin bayina, wadakuli jannati, an sake ki, an yarda da ke. To wannan hanya da ɗariƙa ake samun fahimtan haka ka shiga wajen Allah. In baka bi wayannan hanyoyin ba ka ce sun maka wuya, to ka sha wuya. Dole sai ka yi wanka, sannan ka ɗauki ado, sannan ka shiga fada, sannan a yadda da kai. Eh, Allah ya kiyaye. Wa talau alama tusabi, ya yi tala'i akan abin da aka keɓance shi da shi min maratibil wujudi, daga martabobin samuwa, qawaiqinahum, daga nan sai mutum yaƙinin sai ƙarfafa, washtar da harsihim, sai kwaɗayinsa ya tsananta, wa azma azmuhum, ya girmamar da himmansa. Fahum, a wannan lokacin muntahiduna ila al-qidami, mutane suna zabura zuwa ci gaba ne, kuma sun shiga hadaran Ubangiji sai ci gaba. Rafadu ma ya ardu lahum, sun kore duk abin da ba shine ba, sun kore. Waya qadaw bi min al-ahwani, sun yanke dukkan dajijjina na wahamu. Wal haziratu, wannan fadar, hiya mashtamal alaiha, abin da aka tara a wannan fadan, maqamul ihsani, shine an ta'budallaha ka'annaka tarahu. To kaga an kai nan kenan. Wa babu ha, kofan shiganta, almuraqabatu, shine muraqaba, shine mushahada. Akwai sugura, akwai kubra. Yawa, mushahada akwai kubra, akwai sugura. Mushahada sugura, kaga kana ganin Allah cikin duk aikinka. Mushahada sugura, kaga Allah yana ganin ka. Eh, kai kaga baka ganin Allah, amma ai mutane suna ganewa a haka. Zaka ji in an zo ana shaida, ko yara ne, in aka zo an yi wani abu, aka zo gaban mutane, sai mutum ya ce maka ka ji tsoron Allah. Kalman ka ji tsoron Allah, bi ma'ana ka san Allah fa ya ganka a can da ba a nan muke ba. Eh, marifa ne ai.
Amma ba a san shi ba saboda abin ya yawaita. Eh, ma'ana ka ji tsoron Allah, wane ka ji tsoron Allah, ka san fa Allah yana ganin mu lokacin da muka yi abun a ɓoye, a nan kafi ni baki. To amma karfa dan kafi ni baki ka sa mun azaba, ka ji tsoron Allah domin yana ganin mu, innahu bil mirsadi. Wannan shine ma'arifa ne. To wannan shi ke baka a muraqaba. Wal mawdi'u allazi asharafa minhu, shi mawdi'in gurin da yake sharafi ala babu sifati, babu sifa ko dumanina, shine natsuwa. Kaga wa ma man khafa maqama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mawa. Kaga ya ayyuta nafsu al mutma'inna, kaga rai ta zama mutma'inna, daga nan ne take zuwa ta samu muraqaba, daga nan take zuwa ta samu shahada, daga nan take samun tajalli na komi da komi. Wal hasiluna fil hazirati, wanda suke zaune a cikin wannan kujeran, hum ahlul ma'rifati, su ne arifai azafiruna, wanda suka amfana kuskura bauta bi ala darajar tauhid, da mafi ɗaukakan darajar tauhidi. Wallahu ta'ala muwaffiqu, Ubangiji shine mai datarwa bi mannihi lis-sawabi, da kyautansa ga dacewa. Wai lai subhanahu marji wal ma'ab, wajen Ubangiji ne almarji makoma, wala ma'abi na makoma. Allah ka datar da mu.
Amin shi.
Idan Allah ya jinkirtar da tafiyar mu gobe, to za mu yi karatu. Ba na son yanke karatun ne, amma gobe ma insha Allah za mu yi karatun. Insha Allah, domin na san ko za a neme ni, za a neme ni bayan azhar. Insha Allah. Muna fatan mu za mu je wajen annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine hadafin mu. Za mu je wajen annabi ne, ba za mu je wajen ɗaki ba ne. A za mu je wajen annabi ne.
Allah. Allahu akbar.
Domin annabin shi ya gayyace mu zuwa ga ɗakin.
Allah ya saka alheri.
Manzo Allah shine fatihu, shine ka je wajensa ka nemi izini zuwa aikin. Shine komi ya zo ba ta hanyar annabi ba, to suna abin a mayar.
Na'am.
Duk abin da zai zo ba ta kofan annabi Muhammadu ba, a mai da abin.
Inna
Ko me? Saboda haka aikin hajin mu, ni aikin hajin da na yi, na aikin haji na farilla Allah ya karɓa. Yanzu hajji na ziyaran annabi shine ainihin aikin da nake nufi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga ziyaran shine kuma duk a buɗa mun ƙofofin da za a yi.
Allah.
Wannan shine.
Allah ya saka alheri.
Kuma shine manufa, shine abin da ake nufi.
Allah ya biya muradi. Allah ya biya muradi.
Allah ka ƙara mana son annabi Muhammadu.
Allah ya biya muradi.
Allah ƙarfafe mu.
Amin shi.
Allah kuma ya ba mu nasara cikin zuwan, ya karɓa aikin dan annabi Muhammadu.
Amin shi. Amin shi. Amin shi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم.
Amin. Amin. Amin shi. Amin.
صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد.
Amin. Amin.
الله كبام زمن lafiya.
Amin. Allah ya ja kwana.
Amin.
Amin.